والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah Maɗaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya kawo mu wannan rana a wannan hantsi, wato rana ta Juma'a, 22 ga watan Ramadan, 1441 bayan hijirar manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai da 16 ko 15? 15 ga watan 5, 2020, kamar yadda ake kaddara haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam. To ga mu a wannan masallacin Juma'a na Izala na ɗaya a birnin Gombe, a jihar Gombe, a ƙasar mu Najeriya. Ƙarƙashin ƙungiyar ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamati Sunna, ƙungiyar da Allah ya nufi a Sheikh Ismail Idris da kafawa, kuma ya kafa ta don wa'azi da karantaswa da karantar da sunar manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da nisantar shirka da bid'o'i da miyagun al'adu da ɗabi'u. Allah ya ji kan malam, Allah ya sanya masa wannan aiki a mizanin lada, ya yafe masa kurakuransa. Sauran bayin Allah da suka taimaki musulunci a wannan duniya, duk inda suke, Allah ya kai rahama kaburburan su, ya sa sun huta. Jagoran wannan ƙungiya a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna addu'a Allah ya masa taimako da kariya, ya taimaki mataimakansa, malamai, gudanarwa, agaji a matakai daban-daban na aiki. Muna addu'a Allah ya musu taimako, ya musu gudunmawa da kariya. To, alhamdulillah, kamar yadda muka sani, muna karanta wannan tafsir na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, tafsirin da Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi ya rubuta da hannunsa a zamanin rayuwarsa, kuma tafsiri irinsa na farko a Najeriya bayan daular Uthmaniyya. Muna addu'a Allah ya sanya wa malam wannan aiki na tafsiri da sauran ayyukan da ya yi wa musulunci a mizanin lada, ya yafe masa kurakuransa, kuma ya faɗi dalilin da ya sa ya yi wannan tafsiri don ya dawo da hankulan masu karatu da masu saurare zuwa ga ma'anonin Alkur'ani. Allah ya saka wa malam da alkhairi. To, alhamdulillah, muna cikin suratu Ghafir. Insha Allah muna dab da ƙarshenta, kuma za mu tashi aya ta 83 insha Allah ta'ala. To, mu je.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم، كانوا أشد منهم قوة وأكثر أموالا كانوا
أشد منهم قوة وآثارا في الأرض.
أكثر منهم وأشد قوة
To bayan darasin da ya gabata mun yi bayani akan yadda Allah subhanahu wata'ala ya yi mana baiwa da abubuwan hawa, raƙuma da dawaki da alfadari da jakuna, kuma ya ba mu dabba wanda a cikinsu akwai waɗanda ake hawa, shine raƙumi da takarkari, sannan ƙananan dabbobi, tumaki da awaki, su ba a hawa, sai dai a yi amfani da su wurin abinci da kuma harkokin amfani da fatu da sauransu. To Allah subhanahu wata'ala ya ce yana nuna mana ayoyinsa. To a cikin ayoyin Allah wanne ne kuke ƙaryatawa? Waɗanne ne kuke inkarinsu? Babu. Mu dai alhamdulillah mun yarda da ayoyin Allah gaba ɗaya, da waɗanda muke da iko mu yi aiki da su kai tsaye, da waɗanda ba mu samu damar yin aiki da su kai tsaye ba, duk mun yarda da su. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce afalam yasiru fil ardi, shin mutane ba za su yi tafiya a kan ƙasa ba? Fayanzuru kaifa kana aqibatu allazina min qablihim, don su dubi ƙarshen al'ummar da aka yi kafin su. Kanu akthara minhum wa ashadda quwwatan wa athara. Waɗannan mutane da aka yi kafin su sun kasance sun fi su yawa, sun kasance sun fi su ƙarfi, wa atharan fil ardi, da kuma raya ƙasa, a yi wa ƙasa alamu daban-daban wanda da ba ta da shi, min masani'a, masana'antu, wa ƙusurin, da gine-gine dogaye. Fama aghna anhum ma kanu yaksibun, amma duk da ci gabansu da ƙarfinsu da yawansu, abinda suka kasance suna tsurwura bai wadatar da su da komai ba, tunda ba su bi Allah ba, bai hana Allah ya musu azaba ba. Saboda haka mutum ya shafa wa kansa ruwa, idan tsabar ƙarfi ne an yi wanda ya fi shi, idan tsabar ilimi ne da hikima da basira an yi wanda ya fi shi, idan tsabar iko ne an yi wanda ya fi shi. Amma da ba su bi Allah ba, Allah subhanahu wata'ala ya halakar da su. Sai ya ce mai
فلما جاءتهم رسلهم بالبينات فرحوا بما عندهم من العلم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Falamma ja'atuhum rusuluhum bil bayyinat, yayin da manzanninsu suka zo musu da hujjoji bayyanannu, al-mu'jizati zahirat, mu'jizozi a fili. Taguwa ce Annabi Salihu Allah subhanahu wata'ala ya bashi, bayan sun ce in shi manzon Allah ne dutse ya haifi taguwa, dutse ya yi naƙuda, suna kallo ya haifi taguwa. Aka ba su doka a kanta, kar ku cutar da ita, amma ba su bi ba, suka kashe ta. Allah subhanahu wata'ala ya halakar da su. Saboda haka mu'ujizozi da yawa, Annabi Musa Allah ya ba shi sanda, ya ba shi hannu mai walƙiya, waɗannan duka ya tada. Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya tada matattu, ya warkar da kutare, ya warkar da makafi waɗanda ma aka haifa da makanta. Duk waɗannan mu'ujizozi ne. Allah subhanahu wata'ala ya ce yayin da manzanninsu suka zo musu da hujjoji bayyanannu, farihu bima indahum min al-ilm, sai suka yi ta farin ciki da abin da ke tare da su na ilimi, Farha istihza'in, farin ciki na izgili, wa dahikin, da farin ciki na dariya, munkiri na lahu, suna masu inkari na wannan ilimin. Lam ya'khudhuhu bil qawli, don ba su karɓi abin da manzon ya zo musu da magana ba, wa yamtathilu, ba ya tamathalu ba, wa yamtathilu awamir Allah wa nawahihi, kuma ba su bi umarnin Allah ba, ba su hannu daga hannun Allah ba. Wa jadalu fihi li ibtalihi, suka yi jayayya don ɓata gaskiyar. Wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un, abin da suka kasance suna izgili da shi sai ya tabbata a kansu, ai al'azabu, abin da suke wa izgili shine zuwan azaba, sai ta tabbata a kansu. Falamma ra'au ba'sana.
فلما رأوا بأسنا قالوا آمنا بالله وحده وكفرنا بما كنا به مشركون.
Falamma ra'au ba'sana, yayin da suka ga azabar mu, ai shiddata azabina, tsananin azabar mu, qalu, sai suka ce amanna billahi wahda, mun yi imani da Allah shi kadai, wa kafarna bima kunna bihi mushrikin, mun kafircewa abin da muke shirka da shi da, wato mun barranta da gare shi, ba ruwanmu da shi. Lokacin da suka ga azaba kenan. To idan mutum sai da ya ga azaba ya ce ya tuba, to tuba bai yi ba. Ana so a tuba kafin ranar ƙarshe ta zo, kafin lokaci ya kure. Na'am.
فلم يك ينفعهم إيمانهم لما رأوا بأسنا سنة الله التي قد خلت في عباده وخسر هنالك الكافرون.
Yace afalam yaku yanfa'uhum imanuhum, shi imaninsu bai kasance mai amfani gare su ba, lamma ra'au ba'sana, a lokacin da suka ga azabar mu. Allah ya ce sunnatallahi, haka hanyar Allah take, nasabahu alal masdari sunnata bi fi'lin muqaddarin min lafzihi, da aiki da irin lafazinsa, ai sannallahu sunnatan, Allah ya hore hanya. Rusumat sunnatu majrura, wato za mu ga sunnatu mafi yawa a ƙur'ani takuri ne, takuri ta marbuɗa, amma akwai wurare waɗanda ta unce maftuha, wato ta guje da Hausa kenan, ita ake rubuta a wasu wurare, amma 'yan kaɗan ne. Wannan ya nuna rubutun Alƙur'ani rubutu ne daga Allah, ba wai ijtihadi za a yi a yi rubutu da aka saba ba. Wasu wurare an rubuta da ta'un marbuta, wasu da ta'un maftuha, amma kuma duk ma'anar iri ɗaya ce. Saboda haka da za ka rubuta gunda aka rubuta da ta guje ka yi takuri, to sai a ce a gyara. Saboda me? Saboda alkhaddu ko arrasmu al-uthmani, rubutun Alkur'ani na zamanin Uthman radiyallahu anhu. Saboda haka yadda aka ce a yi haka za a yi, duk da cewa zai karantu. Az-zakatu a ƙur'ani, rubutun zakatu hadda wau. As-salatu, rubutun as-salatu a ƙur'ani hadda wau. Amma a sauran wurare al-khatul imla'i to babu wau ake rubutawa. Saboda haka in ƙur'ani ne dole ka rubuta da wau, idan ba ƙur'ani ba ne sai ka rubuta shi yadda aka saba rubutawa. Sunnar Allah kenan allati khalat fi ibade, wacce ta rigaya ta wuce a cikin bayinsa, fil umam, a cikin al'ummai daban-daban, ai la yanfa'uhumul imanu, cewa imani baya amfanar al'umma waqata nuzulil azab, A lokacin saukar azaba. Wannan haka Allah ya tsara rayuwa. Azaba in ta zo, to imani bai da amfani a lokacin. Wa khasira hunalikal kafirun, a can inda aka yi wannan wa'azi aka ƙi, to a can kafirai sun yi hasara. Allah kiyaye mu. Ta bayyana khusranuhum, hasararsu ta bayyana, likulli ahadin, kowane ɗayansu asararsu ta bayyana, wa hum khasiruna fi kulli waqtin qabla zalika, kuma dama su dukansu hasararru ne kafin wannan lokacin. Sura ta ƙare, sai sura ta gaba, Suratu Fussilat. Muje.
بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل من الرحمن الرحيم. كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون.
Suratu Fussilat makiya. Wannan sura ta Fussilat an saukar da ita kafin hijira daga Makka zuwa Madina. Wato sama Hamim as-Sajada, ana kiranta da wannan suna. Wa Suratul Masabihi, ana ambatanta surar fitilu. Wa hiya 53 aya, ayoyinta 53 ne. Wa mawdu'uha ar-ra'isiyyu, kanun bayananta, bayanu anna al-Qur'ana dawa'un lil alam, tana bayanin cewa Qur'ani magani ne ga duniya gaba ɗaya. Bil fathi alam, al marid, mara lafiya, wa ghidha'un lis sahih, Qur'ani kuma abinci ne ga mai lafiya, magani ne ga mara lafiya, abinci ne ga mai lafiya, maganin komai. Ina fata an gane. Ƙur'ani babban maganin da yake yi shine maganin kafirci, maganin munafurci, maganin fasikanci, maganin damuwa, maganin duk abin da yake neman magani. Ƙur'ani magani ne. Saboda haka ba wani abin da zai zo ƙur'ani bai yi maganinsa ba. Allah taimake mu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hamim. Allahu a'lamu bi muradihi bihi. Allah shi ya san manufarsa da shi. Tanzilun minar Rahmanir Rahim. Saukarwa daga mai rahama mai jin kai. Kitabun, littafi ne. Mutada da khabar kenan. Tanzilun minar Rahmanir Rahim kitabun, saukarwa daga Allah subhanahu wata'ala wanda yake mai rahama mai jin kai, littafi ne. Fussilat ayatuhu, wanda aka yi bayanin ayoyinsa dalla-dalla. Ai buyyinat bihil ahkamu wal qisas wal mawa'izu, aka yi bayanin hukunce-hukuncensa da kissoshi da wa'azozi. Ƙur'anan arabiyya, abin karantawa ne da harshen Larabci. Halun min kitabin a bi sifatihi liqaumin ya'lamun, ga mutane waɗanda suke yin sani. Ai li fa'idati qaumin ittasafu bil ilmi, don fa'idar mutanen da suka siffantu da ilimi. Wa tankiru qaumin yufidu anna al maqsuda ghairu al arab. Da aka ce liqaumin, aka yi qaumin din na kira ba a yi masa ma'arifa ba, yana nuna cewa wasu Larabawa ma sun shiga, ba sai Larabawa kawai ba. Liƙaumin ya'lamun, wasu Larabawa sun shiga, ba sai Larabawa ba. Bal ba haka ba ma, hum kullu man ittasafa bil ilmi, Duk wanda ya siffantu da ilimi, to wannan ƙur'ani zai karanta shi da larabci kuma ya fahimce shi. Kaga nan ya haɗa mana bayanin cewa ƙur'ani larabci ne, wanda zai fahimce shi sai mutane masu ilimi. Saboda haka muke ta addu'a, Allah ya ba mu ilimi mai amfani, Allah ya ba mu ikon fahimtar Alƙur'ani. Ina fata an fahimta. Sai ya ce fa'innahu yantafi'u bihi, mai ilimi zai amfana da shi, wa yudawi lahu kulumahu, kuma ƙur'ani zai masa maganin miyaku, miki miki masu yawa da yake da su, ƙur'ani zai masa maganin abin. To mu je.
بشيرا ونذيرا.
Na'am.
فأعرض أكثرهم فهم لا يسمعون.
Bashiran wa nadhira, kuma ƙur'anin nan mai albishir ne, kuma ƙur'anin nan mai gargaɗi ne. Fa'arada aktharuhum, amma mafi yawan mutane suka bijire, fahum la yasma'un, su ba sa sauraron ƙur'ani sima'a qabulin, ji na karɓa, suna ji kam, amma jin wanne iri? Ba na karɓa ba. To mu je.
وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب فاعمل إننا عاملون.
Wa qalu lin nabi sallallahu alaihi wa sallam, sai suna faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna cewa qulubuna fi akinnatin, zukatanmu suna cikin yimki, aghdiyatul rufi, mimma tad'una ilaihi, zuwa ga abin da kake kira mu zuwa gare shi. Wa fi azanina waqrun, kunnuwan kuma suna, kunnuwanmu suna da nauyi, thiqlun, akwai lodi a kunnuwanmu. Wa min bainina wa bainika hijab, tsakaninmu da kai kuma akwai shamaki da zai hana mu ji ƙur'ani mu fahimta. Khilafun fi dini, tsakaninmu da kai akwai saɓani a addini. Wasan mahu hijaban, ya ambace hijab mubalaghatan fi tabayunil mufrid, don bambance-bambance tsakaninsu da abin da yake cikin ƙur'ani mai yawa ko mai girma. Falidhalika ji'a biman, saboda haka aka zo, ya zo da wa min bainina, ya zo da min, ai suddad azanuhum bi waqrin, an toshe kunnuwansu da nauyi. Wa hujibu an ru'yatihi, kuma aka kare su daga ganin mai qur'anin. Fala yasma'unahu wa la yarawnahu, ba sa jinsa ba sa ganinsa. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam fa'mal ala dinika, kai aiki akan addininka, innana amiluna ala dinina, mu ma masu aiki ne akan addinin mu, kowa yayi nasa. Lakum dinukum waliya din. In an je can a rarrabe, amma a duniya la ikraha fi din, kad tabayyana ar-rushd min al-ghay, babu tilas wurin shiga addini, don abu ne da ake shiga da zuciya. In ka tilasta mutum a fili ya ce to na shiga, amma zuciyarsa ba ta yadda ba, ba shi da amfani. Saboda haka ba a tilasta mutum, ana so a yi masa wa'azi ya gamsu da kansa ya yi imani da shi. Na'am.
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فاستقيموا إليه واستغفروه وويل
Na'am.
الذين لا يؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم كافرون.
Mu je na kirkin ma.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ƙul, ka ce musu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innama ana basharun mithlukum, ni mutum ne irinku, sai dai bambanci na da ku yuha ilai, ana min wahayi, annama ilahukum ilahun wahid. To ku sani cewa abun bautawarku abun bautawa ne guda ɗaya, shine Allah. Fastaqimu ilaihi, to ku daidaitu zuwa ga imani da shi wa ta'a da kuma biyayya. Saboda haka istiqama ita ce wahala. Sau da yawa mutum yakan yarda da abu, amma dogewa har ƙarshe sai zaɓin Allah. Saboda haka ya ce innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu fala khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Wanda suka ce Ubangijinmu shine Allah, thumma istaqamu. Ashe faɗa da baki ba istiqama ba, ba zai amfana ba. Saboda haka istiqama ita ce kan gaba. Wa allahu istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa. Da sun tsaya akan hanya ta addinin musulunci, da mun shayar da su ruwa mai yawa. Kuma sahabi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, sai ya ce qul amantu billahi thumma istaqim. Ya ce ka ce na yi imani da Allah, bai isa ba, thumma istaqim, sannan ka tsaya akan abin da ka faɗa ɗin, kana aiki da amantu billahi. Domin sai baki ya faɗa, sai zuciya ta ƙudura, sai gaɓoɓi sun yi aiki, sai aikin ya dace da sunna, sai an yi aikin don Allah, sannan Allah ya karɓa. In aka rasa ɗaya, to aiki ya wargaje. Allah taimake mu, Allah ya ba mu ikon yin aiki don Allah. Wastaghfiruhu, kuma ku nemi gafararsa shi Allah subhanahu wata'ala, don shine mai gafartawa. Wa wailul lil mushrikin, to fa azaba ta tabbata ga mushrikai, ai kalimatu azabin, kalmar azaba ta tabbata ga mushrikai, allazina la yutuna zakata, waɗanda ba sa ba da zakka, wa hum bil akhirati hum kafirun, su game da lahira kafiruna, kafirai ne. Saboda haka daga cikin ayoyi da suka yi tsawa akan aibin hana zakka, wannan tana ciki. Ya kira su mushrikai kafirai saboda me? Ba sa ba da zakka. Jama'a, zakka ɗaya ce daga cikin rukunan musulunci guda biyar. Idan ya yadda da huɗu, ya ƙi yadda da ɗaya, to sauran hudun ma duk bai yi imani da su ba. Shi yasa ɗan Abbas radiyallahu anhu yana cewa akwai abu uku ba sa karɓuwa sai tare da abu uku. Ya ce na farko, aqimus salata wa atu zaka, ku tsaye da sallah ku ba da zakka. Wanda ya tsaye da sallah amma yana da dukiyar ba da zakka, dabbobi ne, tsabar kuɗi ne, kayan sayarwa gaba ana sayarwa. A nan ne mutane suke ta tambayoyi, wai shin idan mutum yana sai da kaya, ga kuɗi a hannunsa ga kuma kayan sayarwa, kuɗi mun san gashi kuɗi ne, amma kayan sayarwa ya za a yi da shi?
Yanda ake yi da kayan sayarwa wurin ba da zakka shine a yi masa kima. To anan ma wasu suna wata irin fahimta, amma hakika wallahu ta'ala a'lam, amma abin da aka fahimta anan shine kima. Idan aka ce kima, to abin da ba shi da farashi zaunanne shine ake ce ma kima. Zai yi nawa a yau? Yau ne ranar zakkarka, to nawa ne a yau? Idan mai saya ya zo, nawa za a sayar masa? Shine kima. Kalmar kawai ta faɗa mana makasudi. Bari mu bayan misali. Ɗa, diyar ɗa sanannen abu ne, ko ba gaba? An riga an san idan mutum ya kashe mutum da kuskure ko ya kashe da ganganci, amma aka yafe masa, aka ce ya biya diya, in ya amince zai biya, to kuɗi ne zaunanne. Masu dabbobi gashi, masu kuɗi na zinari gashi, masu azurfa gashi. To amma bawa ba mutum ba ne? Mutum ne. Nawa ne farashin bawa? Sai yadda kasuwa ta bayar. Za a je kasuwa ka ga bawa shekarunsa ɗaya da shi da wancan, amma ɗayan ya fi tsada. Ina fata ana ganewa. Saboda me? La'alla wannan bawa tsada da ya yi, dalilin tsadar shi ne masani ne, malami ne. Wannan bawan ya karanta ilimin ƙur'ani da hadisai, ya karanta ilimin kimiyyar duniya. To wannan bawan farashinsa watakila wane na ɗa. Ina fata an gane. Abu na biyu, kare. Ba a sa shi a kasuwa a ce ya kawo karensa an ɗaure a tike a kara, ana so a sayar, a zo a taya, a lura da girmansa, a lura da mansa ko da kitse, a ce kare zai yi kaza. Musulmi ba zai yi haka ba. Amma in aka kashe maka kare mu'allam wanda ka masa training, to musulunci ya ce a biya ka kima. Kima, kalmar kima muke magana. Idan aka ce kima, sai a ce to a yau da aka kashe karen nan, karen nan zai yi nawa a ranar da aka kashe shi, ko da ba ranar ake yanke hukunci ba. A ranar da aka kashe karen nan, saboda kare ne mai ilimi na kiwo, na gadi, na kama ɓarawo da sauransu, na farauta, to la'alla wannan karen ya fi saniya kuɗi. Shi ne ƙima kenan, saboda iliminsa abin da za a duba kenan. Saboda haka jama'a masu sai da kaya sun zo zakka, ga kuɗi a hannunsu, ga kayan sayarwa an kasa, sai ka ce a yau wannan kayan zai yi nawa, wannan zai yi nawa, in mai saya ya zo nawa za a sayar masa. Ana so a san me ka mallaka a yau. Kaga ba a tunanin cewa nawa ka sayo. Ana fata wannan wurin na daɗe a kai saboda na san matsalar da ake fama da ita a wurin. Dalili mafi yawa kaya ya fi tashi fiye da faɗuwa. Idan mutum ya sayo kaya 1,000 ranar zakarsa ta yi ana sayarwa 1,200, ya ƙaru. Da ana sayarwa 1,000, yanzu 1,200. In ya zo zakka sai ya ce bari ya lissafa yadda ya sayo. In ya lissafa yadda ya sayo, bai iyakance abin da Allah ya hore masa a wannan rana ba. Amma zuwa gobe nawa zai zama, wallahu a'lam.
A yau ranar da kake zakka ake magana, nawa kake da shi? Muna fata a fahimci wannan wuri da kyau. Allah taimake mu. To ɗan Abbas ya ce wanda ya yi sallah ya ƙi ba da zakka, Allah ba zai karɓi sallarsa ba. Na biyu shine ati'ullaha wa ati'ur rasul, ku yi biyayya ga Allah, ku yi biyayya ga manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wanda ya yi biyayya ga Allah ya ƙi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, biyayyar da ya yi wa Allah ba ta da amfani. Don Allah subhanahu wa ta'ala abin da ya faɗa, man yuti'ir rasula faqad ata Allah, wanda ya bi manzo to ya bi Allah. Kuma qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Idan kun kasance kuna son Allah to ku bi ni, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya faɗi wannan magana. Saboda haka wanda ya ce shi Ƙur'ani ya yadda da shi banda hadisi, to ƙarya ne, bai yadda da Ƙur'anin ba ba. Don Ƙur'anin hadisin ne yake fassara shi, saboda haka tare suke tafiya. Abu na uku, anishkurli wa liwalidayka ilayya al-masir. Ana faɗa wa ɗa, ka gode min. Allah ya ce ka gode min kai ɗa, wa liwalidayka, kuma ka gode wa mahaifanka uwa da uba. Godiya ga Allah shine bin umarninsa, hannuwa daga haninsa shine gode wa Allah. Gode wa mahaifa shine yi musu ɗa'a bisa dacewa da sunna. Duk abin da suka ce ka yi, in dai ba shari'a ta hana ba kuma za ka iya, to ka yi musu, shine wato ka gode musu kenan. Saboda haka waɗannan abubuwa guda uku tare suke tafiya. Ba dama mutum ya gode wa Allah ya zo ya ce shi ba ruwansa da babansa. A to Allah baya son godiyar da ka yi masa, sai ka haɗa da kyautata wa mahaifa. Allah taimake mu. Saboda haka ya ce wa wailul lil mushrikin, azaba ta tabbata ga mushrikai, allazina la yutuna zakata, wanda ba sa ba da zakka, wa hum bil akhirati hum kafirun, kuma su game da lahira kafirai ne, sun kafirce mata. Sai Allah ya ce innal ladzina amanu, lalle waɗanda suka ba da gaskiya da Allah wa amilus salihat, suka aikata ayyuka na ƙwarai, lahum ajrun ghairu mamnun, suna da lada wanda ba mai yankewa ba, ladan su baya yankewa. Saboda haka wanda ya yi imani da Allah, wannan kan ba illa ba ne ko wannan rugugurugudin a rikodin ba illa ba ne. To ya ce wanda ya yi imani da Allah ya aikata aikin ƙwarai, sai ya zo lokacin da ba zai iya aikin ba, amma ba ƙi ya yi ba, ko tsufa ko ciwo ko larura, to ladan da aka saba bashi a lokacin da yake da lafiya yake yin aikin, haka za a ci gaba da bashi, ba za a rage komai ba. Fansho da gratuity sai Allah. Saboda haka kana zaune baka zuwa ko'ina, amma da da kai ake zuwa ko'ina a wa'azi, sallar jam'i ba ta wuce ka, yanzu baka iya zuwa koyaya aka yi, to za a ci gaba da baka wannan lada har ƙarshen rayuwa. To mu je malam.
قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين.
Na'am. Qul, ka ce musu ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a innakum, shin yanzu ku, bi tahqiqil hamzati a i, wato da ta farkon da ta biyun a tabbatar da su a ce a i, wa quriya bi tashiliha An karanta da tashilin hamza ta biyun a ce ayi, ayi. Wa idkhalil alif bainaha bi wajhaiha, kuma a iya sanya alif a tsakanin hamza guda biyun a ce a i, a innakum, kuma za a ce a innakum. Saboda haka wannan wuri ƙira'a huɗu ce: a i, a yi, a i, a yi. Allah sa mun gane. A innakum latakfuruna billadhi khalaqa al-arda fi yawmayn, yanzu ku kuna kafirce wanda ya halicci ƙasa a cikin kwana guda biyu, naubataini, kwana biyu, kullu naubatin asra'u mimma yakunu fi yawmin, kowace rana ta fi ‘yar uwarta sauri, saurin zuwa. Fasammal yawmaini bil ahad wal ithnain. Anan Allah ya halicci ƙasan nan a kwana biyu, ranar Litinin da ranar Lahadi. Wannan abin da yake kan ƙasan nan da duwatsunta da komai da komai, wata ja'aluna lahu andada, kuma kuna sanya wanda yayi wannan aiki kishiyoyi, ai shuraka, a abokan tarayya. Zalika rabbul alamin, wancan mai wancan aiki ubangijin talikai ne, ai maliku alalamin. Alam jam'u alamin wa huwa ma siwa Allah, abin da ake cewa alam duk abin da ba Allah ba, an gane ko? Wajumi'a liikhtilafi anwa'ihi bil ya'i wan nuni taghliban lil uqala, an yi masa jam'i da ya'un da nun don a rinjayar da nau'in masu hankali a cikin nau'o'i daban-daban na alam. Muna da alam jam'insa awalim ko alamin, jam'u taksir awalim, jam'u mudhakkar salimi alamin. To muna da alamul insani, alamul hayawani, alamul duyuri, alamul nabati, alamu kaza, alamul kaharuba'i, alamul hasharat, awalim. Saboda alam suna da yawa sai ya sanya maka jam'i, kuma ya rinjayar da masu hankali, ya yi maka jam'in da ya'un da nun, don masu hankali ake yi wa jam'i da ya'un da nun ko wawun da nun. Mun gane ko? Ina kama an nuna mun lokaci. To alhamdulillahi rabbil alamin. Insha Allah ta'ala za mu fara daga nan don maganar a haɗe take da ta gaban. Insha Allah ta'ala da darasi na gaba za mu haɗa su.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Assalamu alaikum.
Assalamu.
Kamar yadda muka dakata jiya karanta tambayoyi, insha Allah za mu ci gaba daga inda aka tsaya. Mai wannan tambaya yana cewa, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, tambaya ta ita ce, mutum ne yake zaune a gidan gadon jikarsa, ɗan ƴarsa kenan, sakamakon bayi da hali. To menene hukuncin wannan zaman a wannan gida?
To idan mutum yana zaune a gidan jikarsa, ɗan ‘yarsa ko? Jikan ma, jikan da baya gado sai abu ya yi nisa an rasa wanda za a baiwa. Min zawil arhami. Saboda haka zaman da yake yi ɗin da yardar ɗan ko kuma ba da yardarsa ba, tunda ba shi da shi ya wajaba a yi magana. Ɗan ne in ɗan mai hankali ne, ɗan ne yadda ya ce ka ci gaba da zama kafin Allah ya hore maka naka, wannan daidai. Amma idan ƙarfa-ƙarfa ne, to nan kuma babu kyau. Saboda haka wajibi ne a tattauna a fahimci irin zaman da yake yi da kuma matsayin zaman. Wannan wajibi ne, don harkar dukiyar maraya In ƙarami ne kenan, abu ne mai haɗarin gaske. Na'am.
Mai tambaya ta gaba ya ce, malam, yaya hukuncin mutumin da yake cin abinci da mashayin giya?
To, in dai har an tabbatar da mutum yana shan giya ta hanyar shaidu biyu suka ga yana shan giya, ko kuma shaidu biyu suka sunsuni warin giya a bakinsa, adalai da sharuɗan dai shaidu kamar da muka sani, to sai yana cin abinci da shi, to wannan wajibi ne nisance shi. Farko ya yi masa nasiha, amma in ya ci abinci da shi, in abincin halal ne, to yana nan a halal ɗinsa. Watakila yana cin abinci da shi don yi masa wa'azi, ya yi masa nasiha, ya jawo shi jikinsa. In wannan ne manufa, to ba laifi. Amma idan ya ƙi, to wajibi ne kuma, tun da fasiki ne, ƙaurace masa wajibi ne. Amma in ya samu damar cin abinci da shi, to wajibi ne ya zama mai masa wa'azi. In kuma bai yadda ba, to nisantarsa ake yi, don ba a wala yahillu lahu suhbatu fasiqin wala mujalasatuhu li ghairi daruratin. Zama da fasiki, ayi abuta da fasiki haramun ne. Saboda haka in ba da larura ba. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tusahib illa mu'minan, la tusahib illa mu'minan, wala ya'kul da'amaka illa taqiyun. Kar kai musafaha sai da mumini, kar wani ya ci abincinka sai taqiyun, mai tsara dokokin Allah. Mashayin giya baya tsara dokokin Allah. Saboda haka wajibi ne a yi masa wa'azi. Na'am.
Tambaya ta gaba ya ce, malam, yaya ake gane aya wacce ake yin sujjada?
To, ayar da ake yin sujjada ana gane ta ne a cikin Ƙur'ani kowace guda 11 ga Malikiya, dukansu azaim, manya-manyan wurare ga Malikiya guda 11. Kowane wuri akwai alama da ake gane cewa wannan aya in an kai ta sujjada za a yi. Saboda haka wajibi ne akan mai tambayar, matuƙar yana so ya samu wannan lada, a nuna masa waɗannan ayoyi a ƙur'anin da yake karatu, in ya zo wurin ya yi sujjada don ya samu wannan ladan. Akwai alamu a kowane ƙur'ani da haka ake ganewa. Na'am.
Tambaya ta gaba ce, malam, menene nisabin zakka a bana?
To, ban san waye riƙe. Subhanallah. A'a, sai in ka sani actual, ba na son tsammani. A'a, kai kuma me ka tafi? Ga abu a sama.
Tambaya ta gaba.
Muje.
Ya ce da fatan malam yana lafiya. Ya ce malam, ni ɗalibi ne a ɗaya daga cikin makarantunmu na Jibwis Islamic Science Secondary School, wanda idan ana mana darasi ina fahimta daidai gwargwado. Sai dai idan hadda ne na Alƙur'ani, malam, ba na iya riƙewa a gaskiyar magana, don yana bani wahala ƙwarai. Ina son a sa ni cikin addu'a, Allah ya buɗe min basira sosai don in fahimci karatun tare da haddar duk abin da ake buƙatar haddarsa na abin da aka karantar da ni da kuma aiki da shi.
Wannan Allah ya baka basira da ƙwaƙwalwa ta haddace ilimi mai amfani, musamman ƙur'ani mai girma. Amma dai abin da za mu yi wa junanmu nasiha a kai shine, mutum farko tukunna maganin karatu da ake faɗa yana nan a cikin Alƙur'ani ɗin. Allah subhanahu wata'ala ya ce wattaqullaha wa yu'allimukumullah wallahu bi kulli shay'in alim. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa yu'allimukumullah, sai Allah ya sanar da ku ilimi. Saboda me? Wallahu bi kulli shay'in alim. Allah masani ne da dukkan komai. Kuma daga cikin dalilai na dakushewar hadda akwai sabon Allah. Ban ce wannan yana sabon Allah ba, amma dai abin da yake rubuce, Shine Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, duk da basirar sannan da muke karanta tarihinsa da baiwar da Allah ya yi masa, amma sai ya ga baya haddace ilimi a lokacin da yake so. Sai ya je gun malaminsa Waki', ya faɗa masa damuwa, ya ce, ya Sheikh, ina da matsala, ba na haddace ilimi sosai. Sai malaminsa Waki' ya ce, ka je ka ci gaba da jin tsoron Allah, ka ci gaba da me? Jin tsoron Allah. Da Imamu Shafi'i ya dawo, sai yake faɗa wa almajiransa, yana faɗa musu abin da malaminsa ya faɗa masa. Ya ce, shakautu ila Waki'in su'a hifzi fa arshadani ila tarkil ma'asi wa a'lamani bi anna al-ilma nurun wa nurullahi la yu'ta li'asi. Shakautu ila Waki'in, na kai ƙara gun malami na Waki'u, ba na haddace abu da kyau, sai ya nuna mun cewa in daina sabo, sai ya nuna mun cewa in daina sabo, sai ya sanar da ni cewa ilimi fa hasken Allah ne, kuma hasken Allah ba a ba da shi ga mai sabo. Kaga nan kamar da muka faɗa, mu ci gaba da tsoron Allah da tsare dokokinsa da hannuwa daga hane-hanensa, da yardar Allah za mu samu ilimi mai amfani. Allah ya ba mu ilimi mai amfani. Na'am.
Tambaya ta gaba ce, assalamu alaikum. Malam, mutum ne yake sallah amma limamin da yake bi sallar yana barin sa a wurin ruku'u da kuma sujuda. Yana ba da tazara tsakaninsa da liman. To malam, ya matsayin sallarsa?
Ai babu dalilin ma da zaka bari liman ya wuce ka har a samu tazara. Innama ju'ila al-imamu li yutamma bih, an sanya liman ne kawai don ai koyi da shi. Saboda haka duk abin da liman yayi kai ma ka yi. Karka ce in liman yana karatun Fatiha ya riga ka gamawa, in yayi ruku'u ka ce kai ba za ka yi ba sai ka gama taka. A'a, da liman yayi ruku'u kai ma ka bar abin da kake ka yi, da liman yayi sujjada ka bar abin da kake yi ka yi, har ƙarshen sallah haka ake yi. Saboda haka sallar ka ta yi wacce ka riga ka yi, amma nan gaba kar ka yadda liman ya samu tazara tsakaninka da shi. Saboda haka an sanya innama ju'ila al-imamu kasafina fi riwaya. Yawa, an sanya liman ne kaman jirgin ruwa, duk inda yayi haka za ka yi. Na'am.
Malam, mai tambaya ta gaba ta ce, malam, na haifi yarinya mara lafiya, ƙafafunta a murmure, kayinta babba, a halin yanzu shekarunta 8, ko zama ba ta yi balle tafiya. Mun yi magani amma har yanzu abin ya ƙi. Don haka muke son mu fara magani irin na gida. Wani irin magani ya kamata mu nema wanda musulunci bai hana ba? Sannan kuma malam, a taimaka mana da addu'a.
Magani dai kamar yadda muka faɗa, Allah subhanahu wata'ala bai saukar da kowace cuta ba face ya saukar da maganinta. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba shine bai sani ba. Saboda haka a nemi masana wanda suka san harkar maganin gargajiya din, ba laifi ba ne, amma dai a nisanci zuwa gun boka na irin boka ne. A je gun wanda ya koyi maganin, kuma wanda aka sanar da shi ilimin maganin, ko da ba karatu ya yi ya koya ba, karatu ba na karatu da rubutu ba, ya karanta ne yau da kullum yana gun wani har ya san maganin, to za a iya zuwa gunsa a nemi magani. Amma dai a guji zuwa gun boka, a guji wasu sharuɗa, a ce ba a yi sai ran kaza da ƙarfe kaza, in za a yi maganin sai an yi tsirara, ko in za a yi maganin sai an fuskanci wuri kaza, ko in za a ta sa wasu sharuɗa da suka saba wa shari'a. Waɗannan abubuwa su ne za a nisanta, amma ya halatta a nemi magani na gargajiya kamar yadda aka ce an jarraba na zamanin Allah bai ba da nasara ba.
Allah ya ba da nasara, kuma marar lafiya Allah ya ba su lafiya gaba ɗaya. To wanda ya tambaya akan nisabin zakka, 1,048,756.81. 1,048,756.81. Saboda haka wanda Allah ya hore masa wannan kuɗi a bana, to zakka ta hau kansa, matuƙar kuɗin sun shekara, kuma matuƙar kuɗin mulkinsa ne shi kaɗai cikakke, matuƙar kuɗin ba bashin wasu ne ya karɓa ba. Wannan shine nisabi. Kuma in kuɗin su kenan, za a raba su da 40 a ba da ɗaya. Kuma komai yawan kuɗi za a raba su da 40 ne a ba da ɗaya. Amma shaidan ba kyau, sai ka ga ya hana a yi. Watakila idan kuɗi ya fara yawa, mutum ya ga zakkar ma zai cire miliyoyi, in ba sa'a aka yi ba sai kariyar Allah. Amma kaɗan kaɗan kam sai ya ga mutum yana yi, amma ya fara yawa, in ba sa'a ba shaidan sai ya ce masa, kai yanzu wannan kuɗin idan ka ba da su, da ka sayi kaza, ka sayi kaza, ka sayi kaza, kafin lokaci kaza sun zama kaza. Sai shaidan ya maka total ɗin ƙarya. Allah kiyaye mu. To mu ce.
Tambaya ta gaba ya ce, malam, raka'a nawa ne ya fi inganci a sallar asham?
Sallar ashiyan gwargwadon yadda magabata suka yi, akwai masu yin raka'a 10 a yi shafa'i da wutiri, akwai masu yin 20 a yi shafa'i da wutiri, akwai masu yin 30. Amma Aisha radiyallahu anha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama a Ramadana ko wani Ramadan baya karawa akan raka'a 11. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi. Saboda haka idan mutum ya samu dama yayi takwas ɗin, yayi shafa'i da wutiri daidai, ya zama 11 kenan. Kuma idan mutum ya yi 100, gwargwadon yawan rako'insa, gwargwadon karatun da ya yi, gwargwadon yawan ladan da Allah zai bashi. Matuƙar da kyakkyawan niyya, ba a ce sai raka'a kaza ba. Ina fata an gane. Na'am.
Wanda ya tambaya jiya, aka ba shi, aka gyara kan tambaya ɗin.
Ina zo.
To bai shiga cikin rediyo ba.
Eh, akwai tambayar da aka yi jiya. Ita ce tambayar wanda ya ƙara sura a salloli biyu ko rakawoyi biyu na ƙarshe, ya manta ya ƙara sura a sallar magariba aka ce? To magariba ai ɗaya ce a ƙarshe.
A sallar farilla na magariba daban ne.
Yawwa, wancan salloli kawai kowace iri aka bar ko aka ƙara, aka yi sura da Fatiha a rako'in da Fatiha kawai ake yi. Amsar ita ce sahihiya cewa ba komai a kansa tunda da mantuwa ya yi, ba komai a kansa, sallarsa ta yi. Wanda yake wajibi a kansa ya yi sujada ba'adiyya, wanda ya ƙara da gangan. Ina fata an fahimci wannan. Na'am.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ya Allah, muna roƙonka malam da yake karantar da mu ka ƙara iliminsa albarka. Muna roƙonka ya Allah, masu sauraro nesa da kusa, kowa da buƙatarsa ta alkhairi, wasu sun rubuto sun faɗa da baki, Allah ka biya mana.
Amin.
Karanta